Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mun san juna, mun zanna Senate tare da shi, yana SDP, ina NRC. 1993 ne, lokacin gwamnatin mulkin Babangida. Daga nan muka zama abokai, muna tattauna abubuwa da yawa. Duk abin za a tattauna a majalisa, za mu zanna da shi mu tattauna, duk da na SDP, ina NRC. Mu yi a garin da ba mu tattauna ba ta za mu zo muna faɗa a majalisa. Sai muka haɗa kan muka ce da mu riƙa tattauna mu gani in za mu yadda mu yadda, inda za mu yadda mu san yadda za mu yadda ba. To haka muka zama abokai da shi. To wannan yasa na fahimce shi ƙwarai da gaske. Na gane na farko mutumin kirki ne, na biyu mutum ne mai mara tsoro, na uku ne mutum ne mai hankali da hangen nesa, na huɗu kuma yana son jama'a da son taimakon jama'a. To shi shugabanci na ƙasa irin Najeriya, kana son mai waɗannan halaye, don ƙasa ce ta haɗa da kabilu iri-iri da addinai da yawa. In baka samu wanda yake ya fahimci zai zama da jama'a, to sai a samu matsaloli iri-iri. A yanzu haka in ka je Legas, za ka ga irin mutane da ya gina. Za ka ga akwai Hausawa wanda saboda shi har su samu kamai a Lagos. Akwai wanda ake kira AK Ahmad, yana kwamishina a Lagos yanzu haka. Shine kwamishina na mai kula da sabon gine-gine da ake na sabbin gari da ake a cikin Lagos. Babban mukami ne, babban ministry ce a Lagos yake abin nan. Kuma ɗan Daura ne, ɗan arewa ne. A zaman takewa shi da gwamna, ya haɗa kabilu sun zanna lahiya, ya yi ayyuka masu kyau a nan Lagos ɗin.
To idan muka dibi arewa a distinguish, su 'yan arewa nan mai za su iya kallo wanda za a ce Tinubu ya ba da gudunmuwa na arewa ko kuma na ci gaban ƙasa wanda zai sa su kyala nasu ɗan arewa su zaɓe shi tunda shi ɗan kudu ne?
Na farko dai shi Tinubu ya taimaka Buhari ci zaɓe, wanda Buhari ya nemi shugaban ƙasa har sau uku, Allah bai bashi ba. Amma aka zo aka zanna da Tinubu, aka yi APC, kuma Tinubu ya ba da goyon baya. Buhari hito zama shine ɗan takara, kuma aka ba shi ƙuri'u lokacin da kafin a zaɓen 2015, Buhari ko ba inda ya samu kashi 25 bisa ɗari a jihohin South West, kudu maso yamma. Amma da shigo aka APC, ba inda bai ci zaɓe ba, ya samu wannan 25 wanda dole ne a same su. Na biyu, Tinubu ya shi ya ba Atiku goyon baya ya zanna shugaban ƙasa.
Atiku?
Atiku Abubakar.
Ok, da ya yi mataimakin shugaban ƙasa?
A'a, da ya contest a president.
To takarar da ya yi a baya kenan.
A baya. Ya zo kuma ya ba Nuhu Ribadu goyon baya, shi ma contesting akan ACN ne ko?
Haka.
To Tinubu ya nuna bai kyama 'yan arewa. To zai zo ya danna na wajen shi, kana dan arewa taimake ka, ya goyi bayan ka, haka hito ka shiga zaɓe. In ka ci, in baka ci, wani abu ne daban, amma shi zai tabbatar ka hito dan takara, ya ba da goyon baya. Ka ga bai kyama 'yan arewa. Na biyu, ga ayyukan da ya yi an gani a ƙasa.
Kamar me da me kenan?
Ya shugabanci, in ka je Lagos za ka gani, in ka je ya yi hanyoyi, ya yi abubuwa da yawa. Yanzu haka na ga maka, in ka je Lagos akwai za ka ce kamar Dubai ne, ana ta gine-gine, ana gyare-gyare. Kuma ko da ya gwamna Lagos, kuɗin da ke tarawa bai kai 1 biliyan ba, amma tana kwashe wajen 60 to 70 biliyan take tarawa. Ya samu mata hanyar kuɗi. Kuma kamar daga ya yi hanyoyi da yawa cikin Lagos. Ka je ga Lagos da take shekara 20 ko shekara 10 kayan ya hau, da shekara bai bayan ya hau, bayan yana mulki.
To duk sun gushe, wasu na ganin kamar lokacin da ya gwamnan Lagos yana da jini a jika, yana kazar kazar, gani ake yanzu kamar ya tsufa, shugabancin nan kamar zai mishi wahala saboda yanayin ya kwana biyu, kuma ga wasu na ganin kamar bai lafiya.
Wai tsaya tukuna. Na farko dai shugabanci ai ba kokowa ba ne, ba kwasar kaya ba, aikin leburanci ba ne.
Ba gudu ba ne ba ne ka ce za ka shiga maras, za ka shiga gudu ko za ka shiga gwaji abin nan takarar gudu ko wani abu. A'a, shugabanci fasaha ce da ilimi da amfani da wasu. Kuma nan Tinubu ya yi nisa kan wannan. Allah ya ba shi hankalin da basir zai iya cewa wannan na kirki ne. Shi mutum ne mai amfani da mutane. Yanzu ka dibi wannan gwamnatin Buhari, wannan gwamnatin tarayya, mutanen mutum da ke ciki, su Fashola ɗin, su vice president, su Ra'uf, su wannan Fayemi da gwamnan Ekiti, har ya yi minista a federal, dukkan yaran shi ne fa. Shi ya gina su, shi ya hiddo su, ya ba su ayyuka. Wannan Allah ya ba shi wannan basira ya gane mutane na kirki wanda za su yi aiki, wanda za su taimaki jama'a, wanda za su riƙe amana, wanda za su yi aikin da ya cancanci ofis nasu.
To amma
Kuma lahiyar da ake magana, Tinubu lahiyar shi lau. Wanda za ka zanta ka tattauna da shi, ya fahimce ka, ya analyze har ya gyara maka abinka. Shugabanci kenan. Ba shugabanci ba ka zanna ba ne daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare kana zanna ofis. Ai ma'aikata shi za a ke gwamnati, shi za a ke da masana ƙwararri ko ina ko na fanni, don ba ta yi ka san komi da komi.
To amma da sun gushi kuna ganin jam'iyyar APC za ta iya kama da jam'iyyar PDP a Najeriya?
A kan me? Ai PDP tana ma da wurare a Najeriya. PDP duk matsalar da ake ƙasar ita kawo ta fa. Duk wahalar mu ta wannan ƙasar PDP ta fara ta.
Ta amma ana ganin kamar fa mutane na cikin talauci yanzu aka kwatanta da baya.
An yarda da wannan, an yarda da wannan. Amma hanyoyin da aka bi na kawo gyara suna ba yanzu suke ake ƙoƙari su kawo gyare gyara. Yanzu ne yanzu nuna maka wani littafi dan na ɗauki shekara 2 ina binciken aikin da APC ta yi. Wallahi tallahi ta yi aiki, jama'a ne ba su sani ba.
To amma da sun guji a ce ta yi aiki kuma su tuba jama'a aka yi aiki ba a ce ce ban sani ba.
Amma su amma ai Ai ka san gwamnati kamar magwaro su kanka da kanka ne. In baka gaya ma jama'a ba, ina za su sani? Yanzu kan maganar railway, yanzu ka san ana railway daga Kano zuwa Lagos, ana yi daga Port Harcourt zuwa Maiduguri ana yi, amma da ba a sani ba. Hanyoyi da aka yi, da gine-gine da aka yi, da gadoji da aka yi.
To amma wasu kamar suna ganin fa 2015 jam'iyyar APC ta yi amfani da matsalolin tsaro ta kori PDP. Wasu suna ganin yanzu kamar kuma ita kanta PDP za ta yi amfani da matsalolin tsaron nan ta kori APC, idan musamman muka duba arewa maso yamma, wanda nan matsalar garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa kamari.
Wannan Na yarda da kai, amma kuma 'yan jama'a suka duba baya, an samu canji. Canji da aka samu, da Boko Haram tana riƙe da local government kamar 13 a Borno State da Yobe, har da tutoci da komi. Sun fara yin mulkin kansu da sarakunansu da sauransu sun fara yi. Aka zo don an kore su. Lokacin nan ana sa bom a masallatai, a jami'o'in abin na Kirista da wurare manya, har United Nations an zo an sa bom. In za ka taso daga Kaduna ka zo Abuja, sai ka awa 5 ko 6 saboda checkpoint inda ake tsaye da mutane a bincike su a ga ko da akwai makamai ko bam ko wani abu. Duk wannan babu su. Kuma an yi alkawari cewa kafin ma a zo a zaɓe, duk waɗannan bandits ɗin an clearing, an cire, an kore su. Ni ina gani abu ne wanda yake an yi an karairaya Boko Haram, amma ba a biyar za a zannar da su ba, a gyara musu zamansu, a canza musu ra'ayinsu, abin da Bature ke kira resettling nasu.
Canza musu tunani da za su koma daidai.
A ce musu tunani Za su koma dai su ga jama'a. Abin da suke ba musulunci ba ne ba a ce ka je ka kurin ka shiga gidan mutum ka kashe shi, ko ka ƙwace mai dukiya, ko ka ɗauki matar shi da 'ya'yan shi. Ai ba musulunci ba ne ba. To wannan abu ne in malaman suka shiga suka yi wa'azi, aka nuna mutane tunda musulmai ne. Kuma bambanci da Boko Haram suna yaƙar soja da polis da abin nan, su kuma sun je sun yaƙi wannan ko kamar mutane na naka na cikin ƙasarka, jinsinka, sun bi wata hanya wadda ba daidai ba. Abin da suke ni da a gyara su, a masu huɗu ba, a fahimtar da su, kuma a zanna lahiya da su, Suna da yanci, wani haƙƙi a basu.
Yanzu ko abin da za ku yi musu kenan, Allah ya sa kun samu madafun iko kenan?
A'a, ni dai ban ce ga abin da za mu yi ba. Shi mai mulki shi zai faɗa. Yana nazari, ya ga abin da ke faruwa, ya hito da nashi shawarwarin da abin da yake so ya yi.
To wani zai ce yanzu da sun guji, idan kun je neman yaƙin zaɓen nan, ka tamaimai me za ku gaya al'umma? Alƙawarin da za ku kuka ɗauka za ku ce kun cika, ko ku sabbin alƙawura za ku ɗauka musu, ko ku haƙuri za ku ba su?
Za mu hidi wanda muka cika, za mu hidi wanda ba mu cika, mu hidi dalilan mu. Ai ko ka ce za ka cika abu, sai ka samu halin yi, sai ka samu kuɗaɗen za ka sa ka yi su, sai ka samu goyon bayan da za ka sa ka yi su. Amma ina gani duk matsalar mu PDP ta kawo mana ita.
Ta yaya da ka motsa ka ci PDP ta kawo muku matsala?
A ita kawuri daga wurin muka ansa.
To amma in ka lura, kusan yan PDP nan su ne suka koma APC da dama. Akwai gwamnoni, akwai ministoci, akwai yan majalisu da dama. Duk yan PDP nan su ne suka narke suka koma APC, in banga yan kaɗan.
Amma Shugaba ba dan PDP ba ne. Shugaban kasa shi ke da iko, ba dan PDP ba ne. To gwamnan namu na Katsina dan PDP ne? Ya yi PDP na yadda, amma ya barta da dadewa. So in kai waɗannan wurare daban-daban, da yawansu ba yan PDP ba ne. Amma babban mukami na ƙasa, mai mulkin ƙasa shine shugaban ƙasa. Bai taɓa PDP ba, bai taɓa bin hanyar ma da take ba. Kuma gaskiya, kamar na gaya maka, an yi ayyuka da yawa, amma jama'a ne ba su sani ba. Kuma ni zan roƙe ka arziki ka samu lokaci mu zanna ni da kai in gaya maka abin da gwamnatin APC ta yi. Na tabbatar maka da wannan, ko wanda lokaci ka zama ka shirya, ni ma na shirya nake.
Duk dai ana ganin.
Kuma zan iya bin kama ko inda kake mu zanna mai wannan magana da ya kamata jama'a su sani. Abin neman ciwo, ga ayyuka an yi, amma jama'a wanda ya kamata su yi aiki su gama jama'a ba sa aikin su.
To ai wani zubin da sun gushi wani abun bai buƙatar talla, tun da wanda kuka yi wa sun riga sun san kuma masa aiki kenan.
Amma ya kowa ya sani, ai ba wuri ɗaya ke mulki ba, ƙasa ce gaba ɗaya. In kai mu wani, wani bai san kai mu wani ba, zai ɗauka in baka yi sa'a baka yi mashi ba, sai ya ce baka yi ma kowa ba. Amma shi mulki bin shi ake akai akai, wuri kaza a solving kaza, wuri kaza a kaza, wuri kaza a kaza. To in jama'a ba san kana yi ba, sai su ɗauka ba ka taɓa yi ba, saboda ka ba su ma da wani fata za ka zuwa kansu, za ka zo kansu kai masu.
Akwai rubuce-rubuce da kuma rahotanni da ke yawo, musamman wasu 'yan kudancin Najeriya sukan ce ku 'yan arewa kun dage ne Asiwaju ya tsaya wannan takara domin in yi nasara, tunda wasu na ganin bai da lafiya, kila abin ya jirkice ko rayuwa ta halinta ma kafin lokacin mulkin nan ya dawo arewa, kamar yadda aka yi lokacin Obasanjo, wato da Yar'Adua aka dora Jonathan, aka dora wato Yar'Adua, daga ƙarshe dai ya halin shi ma.
To na farko dai ba ɗaya ba ne. Yar'Adua gwamna ne na Katsina lokacin nan bai lafiya, sai wata 2 wata 3 bai hito ba, kowa san wannan, yana gwamnan shi. Tinubu lahiyar shi lau, ya gwamnan shekara 8 ya ƙare lafiya, ya zo ya sanata kahin nan, kuma yanzu haka yana tuwa da kanshi. Duk cikin wanda suka yi takara na neman shugabancin ƙasar nan, shi kaɗai ya zaga ko ina. Masu lafiya da ake suna lafiya inda suka je, amma shi ya je da kanshi. Yanzu ko haka je, ko jiya na Kano da Jigawa, ya je ya ga inda aka cin ruwa da inda aka da inda wurare suka roshe, ya je ya gani da kanshi, ya tashi ya je da Kano, Jigawa don rana guda ya je su. Saboda haka maganar kuma mutuwa ta Allah ce, kuma Allah ya canza maka ranar ma mutuwarka akan kana wasu abubuwa da kirki, sai ya canza maka. So duk ba wanda ya san wanda zai mutu. Abin da yake muhimmanci, mutum na da lahiya da kwakwalwarsa na aiki. Amma mai cewa wanda zai mutu yana harsashen nesa, wannan ba haka yake ba. Sai ka riga shi mutuwa. Kai mai cewa zai mutu, sai ka riga shi mutuwa. Duk mai cewa wai ana ganin Tinubu zai mutu dan dan arewa, wannan ƙarya ne. Mu muna ciki masu son Tinubu, masu taimakon shi, masu yi masu campaign. Maganar mutuwa ba ta zuba gaban mu ba. Mun ɗauka zai shekara 8 da yarda Allah.
To wasu na ganin tunda kuna haka, kaman kuna da wani ra'ayi naku da ƙashin kanku, shi yasa kuka dage he Tinubu, he Tinubu, kuke son ku amfana.
A'a, maganar amfana, akwai amfana iri biyu. Akwai amfana za ta amfani jama'a, akwai amfana za ta amfane ka. Mu yanzu a shekarun mu abin zai amfani ƙasa muke tunani.
Alhamdulillah, kana ɗan gidanka a Abuja, kana da shi a Katsina, kana da shi Kaduna. To me ko ke nema kuma? 'Ya'yan kowa na da aikin da ke gaban shi, kowa na zaman kanshi, ba neman ka sai ka taimake shi. Saboda ka mu tunanin mu a wa zai mu Najeriya aikin da kirki, ya kawo mana zaman lafiya, kawo mana arziki, shi muke nema. Amma mu alhamdulillah, ko yanzu Allah ya sa baka ƙara komai ba, ai alhamdulillah, kana zana lafiya, kana da abincin, kana da gidanka, 'ya'yanka na da kwana da aikin yi, ba su neman sai ka taimake su. To me yake nema a duniya?